الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 20 da nawa?
Da biyu.
Watan Bature, 22 ga watan 5, shekara 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 10 ga watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1442, hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a wannan fili mai albarka, a wannan din da muka faɗa a cikin garin wato Suleja ko kuma Kaduna, menene?
Kaduna Road.
Kaduna Road, a ƙofar gidan Alhaji Aminu, wato Inda ko? Inda Bawa ko? Inda Bawa. Kuma mun zo ne a dalilin aurensa da kuma sabon gida da ya yi aka tare. Muna addu'a Allah ya zaunar da su da amaryarsa da sauran mata da aka samu lafiya. Allah ya kare fitina, Allah kuma ya sa albarka a cikin aure. Gidan da ya tare, muna addu'a subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa gida ne na arziki wanda kuma nisan kwana zai mori wannan gida.
Allah amsa.
Yan uwa musulmi, bayan haka muna kaddamar da addu'a ta musamman zuwa ga mai girma Sarkin Zazzau Suleja, Alhaji Muhammadu Awwal, wanda a garinsa ne, wurin mulkinsa ne yau muke gabatar da wannan karatu. Muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Muna addu'a kuma da mai dagaci na wannan unguwa da mai unguwa na wannan unguwa, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Sannan muna addu'a ta musamman ga Commissioner of Police na wannan jihar Neja gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya taimake shi da shi da ma'aikatansa, da mai mukami da marar mukami. Muna musu addu'a, wannan aiki da suke ciki Allah ya sa su gama shi lafiya. Abin da suke tsoro na sharri Allah ya kare su. Abin da suke nema na alkhairi na ci gaba a wannan aiki, Allah Ubangiji ya kai su wurin albarkar Qur'ani.
Allah amsa.
Muna roƙon Allah kuma da addu'a ta musamman ga DPO na wannan area, da shi da ma'aikatansa, da wanda suke da mukami da wanda wasu da mukami, muka musu addu'a Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Abinda suke nema na alkhairi Allah ya kai su wannan wuri. Abinda suke nema na sharri Allah Ubangiji ya kare su. Sannan muna addu'a ta musamman ga ɗan uwanmu na ƙasar Nijar mazauna Cote d'Ivoire, wanda wani firgici ya same su da tashin hankali. Muna musu addu'a Allah Ubangiji ya kiyaye irin wannan. Waɗanda suka rasa dukiyarsu da rayukansu, Allah Ubangiji ya maida musu dukiyar cikin gaggawa.
Allah amsa.
Waɗanda suka yi raunuka, Allah ya ba su lafiya. Dan akwai wanda suka rasa rayukansu, muna musu addu'a Allah Ubangiji ya gafarta musu, ya karɓi bakuncinsu. Sannan muna jaje da Allah kyauta ga kuma su mutanenmu na ƙasar Nijar gaba ɗaya akan wannan abin da ya faru. Allah Ubangiji kada ya maimaita musu irin wannan. Yan uwa musulmi, yau muna cikin wato Kaduna Road, wato jihar Neja kenan, Suleja Local Government ne na ko. Yan uwa musulmi, barkamu da saduwa. A kamar yadda muka saba, an ce akwai gabatar da ginin masallacin Juma'a. Masallaci ba na Juma'a ba da na Juma'a duka Allah ne umarni a gina shi. Yana faɗa mana: fi buyutin adina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulubu wal absar. Yan uwa musulmi, Allah ya ce waɗannan gidaddaji Allah ne ya yi umarni, adina Allahu, Allah ya yi umarni an turfa, a ɗaga ginin su, a gyara su, su fi wannan gida na Alhaji Al'amin kyawu. Ɗan uwa musulmi, shine buyutin adina Allahu an turfa, a ɗaga ginin su. Ɗan uwa musulmi, kuɗinka kaɗan ne ko mai yawa, ka yi ƙoƙari a ɗaga ginin wannan masallaci da kuɗinka a ciki. Allah ya yi alkawari zai biya ka. Don haka masu neman taimakon nan su zaga su yi ta karɓowa ana juyewa. Idan baka bayar ba da an wuce kusa da kai, to yanzu ka jefa, Allah na maraba da kai, yana ce mana wa ma tuqaddimu li anfusikum.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Ya ce mana Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum, duk abin da kuke gabatarwa na sadakoki ga kawunanku, don Allah bai bukatan aljanna, bai tsoron wuta, bayinsa ne. Kana bayarwa don ka kauce wa wutar lahira, kana bayarwa don ka samu aljanna a cikin rahamar Allah. To don haka Allah ya alƙawari duk wanda suka bayar, Allah ya ce za a tara musu kayansu ran kiyama, za su samu kayansu a wajen Allah. Ɗan uwa musulmi, kuma wanda za su samu a wajen Allah huwa khairan, shi ya fi abun da suka bari a duniya ko biliyan nawa ne, in ji Allah, in ji mai abun. Ya ce huwa khaira, kuma abin da suka gabatar ɗin nan kaɗan ne ko mai yawa, wa a'zama ajara, shi ya fi girman lada akan abun da suka bari a baya. Domin in ka bar kuɗi a baya ko biliyan nawa ne ka mutu ka bar su, in ma fashi da makami kai, in ma wace hanya kai ka tara wannan kuɗi don haramci, to ran da ka mutu ƴaƴanka suka gada, sun gaji halal malal, kai dai zaka sha bugu in kiyama ta tsaya. Su kuwa idan ba sun yi aikin sako da wannan dukiya da ka tara ba, to su ba su da alhakin komai a dukiyar, a'a dai ka tara musu sun gada, kai ka je ka ji da Allah. Don haka ɗan uwa musulmi, wanda duk Allah ya bashi dukiya to ya kakkasa dai, an yadda a bar wa ƴaƴa, amma kai ma ka bar wa kanka wani abu, kada ka zama mai dukiya a duniya, ran kiyama ka tashi a matalauci. Wannan rayuwa ba ta yi daɗi ba, ɗan uwa musulmi. Don haka ka sa, in baka sa ba, ɗan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya saka mana da alkhairi. Masu zagawa, ku ta zagawa kuna karɓowa, kuna kuma tarawa ana kirgawa, mu ga abin da Allah ya bamu don a sa a cikin wannan asusu na haɗaka na wannan masallaci da aka buɗe. Allah kuma ka gina mana wannan masallaci. Dan uwa musulmi, wa nashkurullah tabaraka wa ta'ala ala ma manna alaina min as-sihhati wal istita'i li huduri hadha al-waqt al-azim. Muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya mana baiwa na lafiya da ba da dama don halittar wannan wa'azi mai girma, ai wa'azul Qur'anil Karim, shine wa'azin Alqur'ani mai girma. Dan uwa musulmi, linaqtadi bi nabiyina wa habibina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, don mu koyi da annabinmu, masoyinmu, abun koyinmu, sallallahu alaihi wa sallama. Dan uwa musulmi, hina amarahu rabbuhu bi an yu'iza an-nasa bil Qur'anil Karim, a lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya umurci manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da yayi wa'azi da Alqur'ani mai girma, kama ja'a fi surati Qaf, Allah yana cewa nahnu a'lamu bima yaqulun.
نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار.
Yace
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Allah ya ce ya Rasulullahi, ka ci gaba da wa'azinka, nahnu mun Allah a'lamu, mun fi kowa sani bima yaquluna, da abin da suke faɗa maka na zagi na ɓaci. Ka yi wa'azinka ka tashi, wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama ya ƙi. Wa ma anta alaihim bi jabbari, kai baka zama mai tilasta su ba ya Rasulullahi. Tafi Annabi Muhammadu, fa zakkir, ka ci gaba da wa'azi Bil Qur'ani, da wannan Alqur'ani, ka gargaɗi man yakhafu wa'id, ga wanda yake jin tsoron narkon azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, wa kam tasma'una min ahli al-ahzabi, da sau da yawa kuna ji daga masu ƙungiyoyi waɗanda suka kakkafa ƙungiyoyi suka rarraba kan mutane, yalumuna na, suna zargin mu, wa yazumuna na, suna zagin mu, bi annana juhala, suna cewa mu jahilai ne, la na'lamu shay'an min fununil ilmi, ba mu san komi ba daga fannonin ilmi. Ai gaddawa ne masu bin Qur'ani, ba su san komi ba, kan nahawi wal balagati was sarfi, ai ba su san nahawu ba, ba su san balaga ba, ba su san saraf ba. Malam, kun ji abin da suke faɗa mana. Wal mantiki, ba su san mantiki ba, wa gairi zalika min al fununi, ba su san komi ba da wani abin da ya kamanci wannan na fannonin ilmumuka daban-daban. Wa naqulu lahum kalla, ƙarya suke.
Gaskiya ne.
Laisa kama za'amu wallahi.
Gaskiya ne.
Ba kamar yadda suka raya ba. Wa kullu man za'ama nafsuhu ala zalika falyati ilaina. Duk wanda ya ransa ya kuskura ya raya masa haka, to ga mu akan mimbari ya zo, fanaltaqiya ala hadal mimbarin azim. Mu game da shi akan wannan ilimi a mimbari wanda yake mai girma, shine ilimin Alqur'ani. Fanal'abu bihi kama yal'abu al-asadul gazala.
Gaskiya ne.
Mu yi wasa da shi, mu yi jaga-jaga da shi kamar yadda zaki yake.
Allahu Akbar.
Ya ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, saboda haka ya ɗan uwa musulmi maza da mata, ad'u ikhwani at-talaba, ina kiran ɗan uwana ɗalibai, bi an yaf'alu bima wus'ihim, su aikata duk abin da yake suna da iko a shi, li talabi hadal ilmi, don neman wannan ilimi, ai ilmu lugatil arabiyyati, ilmin lugal arabiyya, wa fununihi, da fannoninsa daban-daban, li'anna biha nazala al-Qur'an, domin wannan lugga na Larabci, in ba ku sani ba ku sani, da shi Alqur'ani ya sauka, kama ja'a fi surati Fussilat. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: Hamim tanzilun min ar-Rahman.
حم. تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون.
Allah ya ce Hamim. Duk wanda yake wurin nan ya saurara, in Allah yana magana bai son bawa sai ya yi magana. Maluma sun ja hankalinmu, sun ce wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta Alqur'ani, maza ku yi sauraro ga wannan Alqur'ani, kuma wa ansitu, ku shiru, la'allakum turhamuna. Idan kun yi wannan biyayya, babu shakka za a jin ƙayin ku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Matuƙar rahamar Allah ta zo, kuma ka zo neman jin ƙayinsa ƙarƙashin wannan Alƙur'ani, to kai shiru, Allah na magana. Yace tanzilun minar rahmanir rahim. Wannan Alƙur'ani da muke karanta muku saukarwa ne daga Allah mai rahama. Kitabu, wani irin littafi ne, fussilat ayatuhu, wanda aka rarraba wato ayoyinsa daki-daki, aka masa fasali-fasali. A cikin addini mu babu fasalin da babu a cikin Alƙur'ani, sai dai in ilmi bai kai ba, to shikenan sai a yi haƙuri. Allah ya ce Ƙur'anan Arabiyyan, Alƙur'ani ne abun karantawa da harshen Larabci, liqaumin ya'lamun, ga mutane da suke sani, ai ilmal lugatil arabiyya, wato ilmi na lugal arabiyya. Kuma Alƙur'ani bayan harshe ne na Larabci, bashiran, ya zo ya yi gargaɗi, duk wanda ya bi shi ɗan aljanna ne. Wa nadira, ya zo ya yi gargaɗi, duk wanda ya mar tawaye ɗan wuta ne. Fa a'rada aktharuhum, amma duk da haka mafi yawan mutanen duniya sun kau da kai ga Alƙur'ani. Wa hum la yasma'un, ba sa Ai la
Ba samu wallahi, duk shagunan nan babu.
Wa yahtadu bihi, ba sa sauraron Alqur'ani balle su shirya da shi Allah subhanahu wa ta'ala.
Zibi. Miƙo in bi ta can nan shagunan babu. Miƙo sai abu wajen shagunan.
Wannan farkon sura tana kiran mu, dan uwana ɗalibai, mu je mu shiga mu koyi larabci dukkan Alqur'ani, mu koyi larabci dukkan Alqur'ani. Wa yukarriru hadha alqur'an alkarim, Alqur'ani mai girma dai yana ƙara nana ta mana bi nuzulihi, da saukowansa da yayi, bi hadhihi lugha alkarima, da wannan lugha wanda take mai daraja, kama ja a fi surati shu'ara, kamar yadda ya zo a cikin surati shu'ara. Allah ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin.
وإنه لتنزيل رب العالمين.
Yace
نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين.
Yace gaban.
بلسان عربي مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa innahu lalle shi alqur'ani, alha'u damirun, ad-damiru a'idun ila alqur'ani, lalle wannan alqur'ani la tanzilu rabbil alamin, ba ƙagowan aljanu ba ne, ba ƙagowan mala'iku ba ne, ba ƙagowan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a'a, la tanzilu rabbil alamin, saukarwa ne daga ubangijin dukkan halittar duniya. Nazala bihi ruhul amin, kuma mala'ika Jibrilu shine ruhul amin, shi ya sauko da wannan alqur'ani ala qalbika, akan zuciyarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, litakuna, don ka kasance minal munzirina, daga cikin jerin masu gargaɗi ya Rasulullahi. Kuma alqur'ani Jibrilu ya saukar maka shi bilisanin arabiyyin mubin, da harshen larabci bayyananne wanda da ajami da balarabe kowa zai fahimce shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innahu lafi zuburin.
وإنه لفي زبر الأولين.
Yace gaban.
أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل.
Wa innahu, lalle shi alqur'ani, lafi zuburil awwalina, yana cikin littattafan mutanen farko. Subi Ibrahim ya ba da labarin alqur'ani, wato Zabura ta ba da labarin alqur'ani, Attaura ta ba da labarin alqur'ani, Injila ta ba da labarin alqur'ani. Domin shi alqur'ani ma Annabi Ibrahim da kansa alaihi salatu wassalamu shi ya roƙi a kawo Annabi Muhammadu cikin birnin Makka ya zo wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Annabi Ibrahim ne ya fara wannan roƙo. Haka nan duk jikokinsa waɗanda suka zo sun ba da wannan roƙo kuma sun faɗi labarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a cikin littattafansu. Allah ya ce awalam yakul lahum ayatan, shin bai kasance ayatan abun kunya ba ga mutanen Annabi Muhammadu suka yi watsi da Alƙur'ani, a ce an yi alamahu ulama bani Isra'il, ga malaman bani Isra'ila sun san da shi, sun faɗi labarinsa, amma ku mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ku zo ku yi watsi da shi, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ce walau nazzalahu ala ba'd.
ولو نزلناه على بعض الأعجمين.
Ya ce mana.
كذلك سلكناه في قلوب المجرمين.
A gaban fa.
لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau nazzalnahu, wannan alqur'ani da mun saukar da shi ala ba'd al-a'jamin, a bisa wani sashin zance ko kuma lugga ta ajamanci. Idan an ce ajamanci, Hausa ajami ne, Yarbanci ajami ne, Kanuri ajami ne, Fulani ajami ne, wato abin nan Turawa Faransanci ajami ne, Asiya ajami ne, duk duniya harshe duk inda ya fito ake magana da shi ajamanci ne, Balarabe ne kawai ba ajami ba, ɗan uwa musulmi. Don an saukar da Alƙur'ani ta wani harshe daga cikin waɗannan harasa da aka kirka fa qara'ahu alaihim, aka karanta Alƙur'ani a kansu ta wannan ajamanci, ma kanu bihi mu'mini, ba za su yi imani da shi ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To kiyayyan da Mutanen da zamanin kafiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka yi wa Alqur'ani. Allah ya ce kazalika, kamar yadda kaga haka, salaknahu, muka shigar da kiyayyen Alqur'ani, fi qulubil mujrimina, a cikin zukatan waɗanda suke masu laifin kirmuni. La yu'minuna bihi, ba za su yi imani da Alqur'ani ba, wa hatta yarau azab al-alim, har sai sun ga azaba wacce take mai tsanani, mai ji Allah subhanahu wa ta'ala, wato mai raɗaɗi. Allah subhanahu wa ta'ala yana gargaɗin mu kar mu biye wa kafirai waɗanda suka ƙi imani da Alƙur'ani sai ran da suka ga azaba. Wannan imani ba zai yi amfani ba, ɗan uwa musulmi. Wa hadhihi ɗabi'atu ahli al-ardi lamma ja'ahum al-haqq. Wannan shine ɗabi'ar mutanen ƙasa, kullum in gaskiya ta zo musu sai su ƙi wannan gaskiya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, lokacin da gaskiyar ta zo musu. Falamma ja'ahum al-haqqu min indina.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى.
Ya ce mana.
أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل؟
Me suka ce?
قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون.
Falamma ja'ahum al-haqq, ɗabi'ar mutane kenan, lokacin da gaskiya ta zo musu min indina, daga wurin mu, shine Alqur'ani, qalu, suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan shi annabin gaskiya ne ya zo da Qur'ani, laula me ya hana a bashi mithla ma utiya Musa, irin abin da aka ba Annabi Musa? Musa ya zo da farin kanu, Musa ya zo da sanda, Musa ya zo da faɗi, Musa ya zo da wato fari, Musa ya zo da fari, Musa ya zo da tauyewar ƴaƴan itace, Musa ya zo jini ya koma ruwa. Me yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ba a bashi irin abin da aka ba Annabi Musa? Allah ya ce a tambaye su, ya Rasulullahi, awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu? Shin ba su kafirce wa abin da aka ba Musa kafin kai ka zo ba, ya kai Annabi sallallahu alaihi wa sallama? Ai Musa sun ce masa sihirani, da shi da ɗan uwansa Haruna masu sihiri ne guda biyu, tazahara, da suka bayyana a bayan ƙasa suna ɓarna. Wa qalu, suka ce musu, inna mu bi kulli, da Annabi Musa da Haruna, kafiruna, mun kafirce musu. Don haka ashe ba su yarda da abin da aka ba Annabi Musa ba, ba sa son su yi imani da Alqur'ani ne. Allah ce, ya Rasulullahi, qul fa'atu bi kitabin min indillahi.
قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منه ما أتبعه إن كنتم صادقين.
Allah ce, ya Rasulullahi, kul, ka gaya musu, fa'atu bi kitabin, to ku zo da wani littafi, min indillahi, daga wurin Allah, sauƙaƙƙe irin Alƙur'ani, huwa ahada minhuma, wanda ya fi Alƙur'ani shiriya ko ya fi Attaura shiriya. Idan kun zo da shi, attabi'uhu, zan bi shi, in kuntum sadiqina, idan kun kasance masu gaskiya. Allah ya ce musu, fa in lam yastajibu laka.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم.
Wa man adallu.
ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله.
Ya ce mana.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Ya Rasulallah, idan sun kasa kawo maka wani littafin da ya fi Alƙur'ani, fa in lam yastajibu laka, in ba su ansa maka ba, fa alam, kai sani kuma ka tabbatar, ya Rasulullahi, annama yattabi'una ahwa'ahum, to kace suna bin son zuciya. Ashe in baka bi Alƙur'ani ba, duk abin da ka bi a bayan ƙasa, komin darajar abun auren ka, son zuciya ka bi, inji Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Ba mafi bata a duniya kwata kwata mimman ittaba hawahu, kamar wanda ya bar Alqur'ani ya bi son zuciyarsa, bi ghairi hudan min Allah, ba tare da wata shari'a daga Allah ba, ai bi ghairi amrin min Allah, ba daga umurni daga Allah ba. Idan ka ce kana son ayoyi da suka maka umurni ka bi Alqur'ani, kafin ka kare su sai ka gaji. Amma wani abu wanda ba Qur'ani ba, daga Bakara har Nasi babu ayar da ta maka umurni, ɗan uwa musulmi.
Gaskiya ne.
Inna Allah, lalle Allah, La yahdi, bai shirya da alqawma, mutane, azzalimina, waɗanda suke azzalimai. Mutane musulmi, Allah ya musu baiwa tun daga mutanen da har mutanen Annabi Muhammadu. Allah ya aiko a kafirce, Allah ya aiko a kafirce, a samu masu imani ɗan kaɗan dai, Allah bai fasa aikowa ba. Yace wa laqad wassalna lahumul qawla.
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون.
Yace wa laqad wassalna lahumul qawla, muna kawowa suna kafircewa, haka ne muka yi ta sadar musu da alƙawla ar risalata, aiko manzanni, mu aiko wannan a imani da shi da ɗan wasu su kafirce mafiya yawa, in ji Allah.
Kana ɓata mana namu wallahi.
Arsalna rusulana tatara, muka yi ta aiko manzanninmu a jerance, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, la'allahum yatadhakkaruna, domin su wa'azantu su bi abin da Allah ya kawo don su samu aljanna. Allazina atainahumul kitaba min qablihi.
الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون.
Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, min qablihi, kafin zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, min qablihi, kafin zuwan Alqur'ani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce hum bihi yu'minuna, suna imani da Alqur'ani, domin Ahlul kitabi ba su zamo daidai ba, da su sawa'a ba su zamo daidai ba. Allah ya ce daga cikin su minhumul mu'minuna, akwai mu'minai. To wayannan mu'minai sun yi imani da Alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, har ma wa idza yutla alaihim qalu
وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين.
Na'am. Wa idza yutla alaihim, Allah ya ce in ana karanta musu ayoyin mu na Alqur'ani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, qalu amanna bihi, sai su ce muka mun yi imani da Alqur'ani. Innahu, lalle shi Alqur'ani, in ji wayannan musulmi na ahlul kitab suka ce alhaqqu, gaskiya ne, min rabbina, daga Ubangijinmu. Suka ce ai ya Rasulullahi, inna, mu innan da ka ga mu ahlul kitab masu imani, kunna, mun kasance, min qablihi, kafin Qur'anin kama ya zo, mu muslimina, musulmi ne. Malam ɗan izalan Jos, kaji kunya. Ɗan izalan Kaduna, kaji kunya. Ɗan Shi'a, kaji kunya. Ɗan Tijjaniya, kaji kunya. Ɗan Ƙadiriya, kaji kunya. Ɗan uwa musulmi, Ahlul kitabi, mutanen da suka yi imani kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da Qur'ani ya zo, suka ce wa Annabi inna kunna min qablihi muslimina, mu dama kafin mu ka zo mu musulmi ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaji kisan su kenan. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana wanzuru ayyuhal ikhwatu wal akhawatu fi suratul Qasas, a cikin suratul Qasas, ku dubi ila qissati Qaruna, kissan Qaruna, wani kafiri da aka yi a zamanin Fir'auna, hina kasafa Allahu bihi al-ardh, a lokacin da Allah ya kisfe ƙasa da shi, wa aqama bi tahrimihi jannata, ya bibiye shi, wato da haramtar da shi aljanna, bi kufrihi bi nubuwati Musa alaihi salam, saboda kafircewa da yayi da annabtan Annabi Musa, wa bi Taurati, kuma ya kafircewa at-Taura, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ka duba kissansa inda qaulihi fi suratul Qasasi, Allah subhanahu wa ta'ala yana ce masa tilka darul akhiratu naj'aluha.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Ya ce mana Ya ce tilka darul akhiratu, wancan gidan lahira, a je a samu aljanna, naj'aluha, a shiga ni'ima, mun sanya shi ne, mun tattala shi ne, lillazina, ga waɗanda, la yuriduna uluwan fil ardi, waɗanda ba sa nufin girman kai da bankaura a bayan ƙasa, wala fasada, ba sa nufin barna ko su ta barna a bayan ƙasa. Kai ƙarshe dai wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshe mai kyau, a samu gidan aljanna, dan matan aljanna, dausayin aljanna, ni'iman aljanna ya tabbata lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, masu tsare dokokin Allah. Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu khair.
من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Ya ce Allah ya ce man ja'a bil hasanati, wanda duk ya zo da sallah mai kyau, man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da azumi mai kyau, man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da zakka mai kyau, man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da tsare dokokin Allah, man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da nafilfili a cikin dare domin Allah, man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da karatun Alqur'ani a kiyama, Allah yake faɗa yana tada kiyama ya ce falahu khairun minha, sai mun bashi abin da yafi abin da yayi. Wannan kaji in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya zo da zina, wanda ya zo da caca, wanda ya zo da gulma, wanda ya zo da cin naman mutane, wanda ya zo da sata, in an tsaye da kiyama, fala yujzal ladina amilu sayyi'ati, wayannan wayanda suka aikata irin wannan miyagun ayyuka ba a saka musu illa ma kanu ya'malu, sai abin da suka kasance wato suke aikatawa. Wanda duk yayi mummuna, in an tada kiyama mummuna za a masa. Ɗan uwa musulmi, mu yi haƙuri. Ɗan uwa musulmi, mu bi Alƙur'ani, mu yi haƙuri mu karanta Alƙur'ani, mu yi haƙuri mu riƙe Alƙur'ani katakan. Zagi da zargi da mummunan laƙabi da ake mana kar ya samu rebu da Alƙur'ani. Alƙur'ani, muna gaya muku, sai da ya hudda wanda aka aiko wa shi birnin Makka ya mai da shi Madina.
Gaskiya ne.
Kuma ba wai ta hanya mai kyau ba, ta hanyar kora. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah.
Gaskiya ne, malam.
Saboda sun ce littafin Allah shi kadai, aka fudda su daga cikin birnin Makka, aka kori Annabi Muhammadu. Ashe in ka riƙe Alqur'ani ba za ka tsira daga zagi ba, ba za ka tsira daga mummunan kalma wanda ta fi kowace muni a nan Najeriya. Iyakar ta kenan a ce maka mai tatsiri, wanda kalmar da ta fi kowace kalma a Najeriya an kure a daka wajen ɓata ka kenan a ce maka Kala Kato. Wannan sai ya samu bar Alƙur'ani?
Babu.
Wannan sai ya samu yi watsi da Alƙur'ani?
Babu.
Idan mun yi wa'azi da Alƙur'ani, to me za mu riƙe?
Babu.
Babu shi, ɗan uwa musulmi.
Babu, malam.
Duk ya ajiye Qur'ani don ana tsangwaman sai riƙe Alƙur'ani, wallahi in ya gamu da Allah makomansa shine wuta.
Gaskiya ne.
Da Qur'ani aka kori manzon Allah daga cikin birnin Makka, kaga ya koma Madina akan za a kashe shi, kuma bai saki Alƙur'ani ba. To kai ma duk mugun maganan da ake maka, kar ka kuskura ka saki Alƙur'ani. Shi Annabi koransa aka yi, sai da Allah ya masa alƙawari ya ce innal ladhi farada alayka alqur'ana.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
Eh mana faɗin mustaqbal kina.
قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Allah ya ce ya Rasulallahi, kar ka ji komi don an tsungume ka Alƙur'ani har aka kore ka a mahaifarka ka koma Madina. Ya ce innal ladhi farada alayka alqur'ana, lallai wanda ya saukar maka Alqur'ani, ya farlanta maka aiki da Alqur'ani sau da kafa, kar ka damu don an kore ka, lara duka ila ma'adi, zai mai da kai birnin Makka. Haka kuma aka tabbatar ya dawo ya ci birnin Makka, yan uwa musulmi, da maza da mata da tsuntsayen ƙasar da bishiyoyin ƙasar da ƙadangarun ƙasar da namun dajin ƙasar, sai da suka dawo ta haka Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, sai da suka dawo ƙarƙashin Annabi Muhammad bayan sun kore shi, sai gashi an tara mutanen ƙasar gaba ɗaya suna ƙarƙashinsa. Allah ya ce kowa yana ƙarƙashin ka, fa in ba mannan ba'du wa in ba fida'an, sai abun da ka zaɓa Annabi, ko dai ka ce ka ƴanta su sadaka yau bayin ka ne, ko ka karɓi fansa, duk wanda ka zaɓa Allah ya ce daidai kai ya Rasulullahi. Don haka la duka ila ma'adin, kai har ma ya ce masa la uqsimu bi hadzal baladi.
لا أقسم بهذا البلد.
Ya ce masa
وأنت حل بهذا البلد.
Ya ce la uqsimu bi hadzal baladi, wannan gari da suka kore ka a ciki shine birnin Makka, Annabi Muhammadu ba zan rantse da shi kuma ba na rantsuwa da shi.
Don me zan rantse da shi? Wa anta hillun bi hadal balad, alhali za ka dawo ka sauka a wannan gari ka mulke shi, ya Rasulullah.
Robali, robali.
Haka Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce duka ila ma'adi, ya ce qur rabbi a'lamu man ja'a bil huda. Ka ci gaba da Alqur'ani ya Rasulullahi, Ubangijinka shine yafi sanin wanda yake kan shiriya, wa man huwa fi dalalin mubin. Allah kuma shine yafi sanin wanda yake kan bata, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kai gaban ya ce wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك ولا تكونن ظهيرا للكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzon Allah, wa ma kunta, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, baka kasance tarju, kana ƙauna, kana addu'a, kana nema an yulqa ilaykal kitabu, a saukar maka da Alqur'ani ba, illa rahmatan min rabbika, wannan rahama ce daga Ubangijinka ya zaɓe ka. Don haka ya Rasulullahi, fala takunanna, kar ka kasance zahiran, ka zama mai taimakawa lil kafirina, ga kafirai. Yace wala yasuddunaka an ayatin lahi.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك.
Yace mana
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك.
Wad'u ila rabbika.
ولا تكونن من المشركين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala yasuddannaka, wala yasuddannaka an ayatin lahi. Ya Rasulallahi, kar ka yadda wanda ya ƙi Alƙur'ani, maƙiyin Alƙur'ani, wanda ya kafirce wa Alƙur'ani, ya zo ya kange ka, ya shiga tsakaninka an ayatin lahi, da ayoyin Allah, ya hana ka bin su. Ba'da idh unzilat ilayka, bayan an saukar maka su zuwa gare ka ya Rasulallahi. Wad'u ila rabbika, ai wad'u ila kitabi rabbika huwa alquran. Ka tafi kai kira zuwa ga wato Ubangijinka. Hunaka ayatu allati tufassiru hadhihi al-aya fi surati al-Kahfi. Allah yana cewa watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika.
ودعوا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك.
Watlu ma La mubaddila.
لا مبدل لكلماته.
Na walan tajida
ولن تجد من دونه ملتحدا.
Allah ya ce watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika, ka bi ka karanta abin da aka maka wahayinsa min kitabi rabbika, min qur'ani rabbika, na littafin Ubangiji ka ya Rasulullahi, ka riƙe shi kata, la mubaddila li kalimati, babu canji ga kalmomin Allah. Abinda Allah ya aiko maka nan gaskiya ne, babu canji. Wala tajida min dunihi multahada. Idan ka saki Alqur'ani ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, idan ka tafi saki Alqur'ani ya kai mabiyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, walan tajida min dunihi, ba za ka samu wani koma bayan Allah multahada, wata mabauɗa, wata mafaka da za ka duka ɓuya ba ya Rasulullahi. Don haka ashe Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗakar da mu riƙe Alƙur'ani duk juyin juya hali. Ku dubi cikin suratul Qisasi, Allah subhanahu wa ta'ala yana ta faɗakar da mu ɗan uwa musulmi, ya ce wa Annabi wala takunanna minal mushrikina, kar ka kasance daga cikin mushrikai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wala tad'u ma Allah ilahan akhar.
ولا تدع مع الله إلها آخر. لا إله إلا هو.
Kullu shay'in.
كل شيء هالك إلا وجهه.
Yace
له الحكم وإليه ترجعون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a wannan aya, ya ce wala tad'u ma'allahi, ai wala ta'bud ma'allahi, kar ka kira, kar ka bauta wa ma'allahi, tare da Allah, ilahan akhara, wani abun bauta da daban wanda ba Allah ba. La ilaha, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, ɗan uwa musulmi, babu mai tsaga doka ya ce a yi in an yi a shiga aljanna, ya ce a yi in an taka a shiga wuta, illa huwa, sai dai shi Allah. Kullu shay'in, dukkan wani abu da ka sani, ai ma alimnahu wa ma lam na'lamhu, abin da muka sani da abin da ba mu sani ba, halikun mayyitun, Mai halaka ne, mai mutuwa ne, zai tashi daga bayan ƙasa, illa wajhahu, sai dai zatin Allah, ɗan uwa musulmi.
Gaskiya ne.
Lahul hukumu, tunda Allah shi ne da wannan hukunci, wato lahul hukumu, shi adda hukunci. Har ma yana ce ala lahul khalqu wal amru. Ku saurara, Allah shi adda halitta. Jama'a, ko akwai wanda ya halitta? Tunda an bar masa halitta, ba wanda ya isa. To wal amru, umurni ma nasa ne shi.
Dole.
Wahdahu la sharika lahu, shi kadai, dan uwa musulmi. Don haka ashe kenan wa lahul hukmu wa ilayhi turja'una, zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala za a maida ku, ɗan uwa musulmi. Wa hatta, ɗan uwa musulmi, ƙala har Allah ya ce subhanahu wa ta'ala shine da halitta, shine da umurni. Wa kullu man kafara bi rusulillahi, duk wanda ya kuskura ya kafirce wa manzannin Allah tun mutanen da har zuwa na ƙarshen zamani, wa kutubihim, da littattafansu, ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, fa aqibuhu wakhimun, ƙarshensa mummunan bala'i ne, ɗan uwa musulmi. Li anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa allazi istafahum, domin Allah subhanahu wa ta'ala shine ya zaɓi wayannan manzanni gaba ɗaya, ya zaɓo su daga cikin dubban mutane. Wa ba'da an sana ala nafsihi, bayan Allah ya yaba wa kansa, wa sana alaihim, kuma ya zaɓi wayannan manzanni, su ma yayi rabo a kansu aidan kuma har yanzu, kama ja a fi surati Safati, ya ce subhana rabbika rabbil izzati.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Yace mana.
وسلام على المرسلين.
Na.
والحمد لله رب العالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala shi ya zaɓi wannan manzanni. Duk wanda ya kafirce musu tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, in kiyama ta tsaya ɗan wuta ne. Wanda kuma ya kafirce wa littattafansu tun daga farkon duniya har ƙarshen ta, in kiyama ta tsaya ɗan wuta ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah ne ya zaɓe su, bayan ya yaba wa kansa, yayyabo a kansa, sannan ya zo yayyabo a kan wannan manzannin nasa, yana ce subhana rabbika, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tsarki babu naƙasa, tsarki babu tawaya ya tabbata ga Ubangijinka, rabbil izzati, shine ubangijin ɗaukaka da buwaya, ya tsarkaka amma yasifuna, ga duk abin da suke siffanta shi. Allah bai da ɗa, mala'ika ne ko Annabi Isa ko Uzairu. Allah sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, ba shi da ɗa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan ya yaba wa kansa, ya ce wa salamun alal mursalina, amincin Allah kuma ya tabbata daga Allah akan manzanninsa. Kai ya ce walhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, rabbil alamina, ubangijin dukkan halitta, kuma abun bautansu, kuma wanda ya halicce su. Wa kama ja'a fi suratin Naml, haka nan kamar yadda ya zo a cikin sun Namli, ya ce wa salamun ala inda qawlihi qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. آلله خير عما يشركون.
Kul, ka faɗa musu, Annabi Muhammadu, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, wa salamun, amincin Allah ya tabbata daga Allah, ala ibadihi, akan waɗannan bayin Allah manzanni, allazina tafa, wanda Allah ya zaɓe su. Allah ke tambaya, Allahu, ko ka ce Allahu khairun, yanzu Allah shi ya fi cancanta ku bauta masa, amma yushrikuna, ko abin da su suke haɗa Allah da wani. Dan uwa musulmi, Allah shi ya fi cancanta a bauta masa. Yace amman khalaqa samawati wal arda.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء.
Na'am.
وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق.
Yace mana.
فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا، ما كان لكم أن تنبتوا شجرها.
Yace mana.
أإله مع الله.
Bal hum.
بل هم قوم يعدلون.
Yace amman khalaqa samawati wal arda, Yanzu wanda ya halicci sammai da ƙasa mala, ga ta nan an kife ta a sama da mu, tana mana ruwa mun shuka, wal arda, ya shimfiɗa mana ƙasa, wa anzala lakum minas sama'i ma'an, ya saukar muku da ruwa daga sama. Allah ya ce bayan mun yi haka, fa ambatana bihi, da ruwan muka tsirar muku hada'iqa, wato lambuna daban-daban. In ka tafi ƙirga lambuna ba za ka iya ƙirga ƴaƴan itace ba. Za ta fahajati, ma'abuta kyawu da daɗin ƴaƴa. Ma kana lakum, idan ta ku ne ba za ku iya an tumbitu ku tsirar da shajara ha itatuwan lambun nan ba, ko za ku iya? Ya ce to a ilahun ma Allah, yanzu ku a tunanin ku kuna ganin akwai abin bauta tare da Allah? Akwai mai tsaga doka tare da Allah? Bal babu. In ma kun ce akwai, hum, su mutane kafirai, qaumun, mutane ne, ya'diluna, da suke daidaita Allah da halittarsa. Duk wanda ya daidaita Allah da halittarsa fa kafiri ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Amman ja'ala al-arda qararan wa ja'ala
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وأنبت
Waja'ala fiha
وجعل فيها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا.
Yace mana
أإله مع الله؟
بل أكثرهم.
بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce amman ja'ala al-arda qararan, yanzu wanda ya halitta musu ku ƙasa kuma ya sanya muku ƙasan qararan, matabbacin ku, ku kartata, ku yi noma, ku haƙa rami, ku yi tone-tone a kanta. Ƙasan nan tun da ake haka a kanta ba ta tace muku wayo Allah. Jama'a, ko ta taɓa?
Na.
Ga gidaje kun shimfiɗa, idan ya ga dama sai ya ɗauki ƙasanta ya dawo sama, saman ya dawo ƙasa. To me za a yi?
Babu.
Babu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Waje ala khilalaha anharan, ya ɗaɗɗaga muku rafuna, ga sunan kogi daban-daban, tekuna daban-daban, rafuka daban-daban a tsakanin ƙasa da ƙasa, kuna ta lambuna, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Waje ala lahara wasiya, ya halitta manya-manyan duwatsu dogawe kuma ya sanya mata, ya kafe ta an tafi da bikin don kar ta burma da ku ƴan uwa musulmi. Waje ala bainal bahraini hajiza, ya halitta kogi guda biyu, ɗaya mai zartsi, ɗaya kuma mai zaƙi, ya bar tsakaninsu baya haɗuwa, suna gogan juna, in ji Allah subhanahu wa Ya sanya ɗari.
Je ba Ghana.
A ilahun ma Allah, yanzu Allah mai irin wannan aikin, ku a tunaninku kuna ganin akwai wani abun bauta mai tsaga doka ma Allah, tare da Allah? Babu, yan uwa musulmi. Bal Allah ya ce babu. Bari a gaya muku, aktharuhum, mutane ne mafi yawansu, la ya'lamuna qudratan lahi wa quwwatihi, mafi yawan mutane ba su sanin ikon Allah da ƙarfin Allah. Amma yujibul mudarra idza da'ahu.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Yace mana
أإله مع الله؟
قليلا.
قليلا ما تذكرون.
Allah ya ce amma yujibul mudarra, yanzu wanda yake ansa wato bukatan wanda ya bukatu ya matsu, Allah ya ansa masa roƙo, ya bashi lafiya. Duk kukan nan da ake yi da talauci da komi, yanzu in Allah ya ce gobe kar mu fita, ya naɗe mu a gida, waye mai tashi?
Babu.
Babu.
Ku dubi abin da ya mana ba. Wannan kukan ma da aka bar muna yawo muna yin sa, shi ma rahamar Allah ne. Wani sai an je leƙa ɗaki, ɗakin ma a kulle, a leƙa da kyar a gan shi. Kuma in kai garaje ma bai son ka je ba.
Gaskiya.
Har ka je ka tafi. Ashe ku dubi rahaman da Allah ya mana. Idza da ahu, ya ansa kiran mai buƙata idan ya roƙe shi, wa ya kashifu su'a, kuma ya yaye mana mummunan abin da muke tsoro kai, wa yaj'alukum khulafa al-ardi, ya sanya ku kuna mamaya, wato halifofi a bayan ƙasa. Yanzu kakanni da kakanni, wannan ya mutu, wannan ya karɓa, wannan ya riki ƙasa, wannan ya karɓa, wannan ya riki kaza, wannan ya karɓa. Yan uwa musulmi, Allah ya mana wannan baiwa. A matsayin da Allah ya mana nan, a ilahu, kuna gani akwai wani abun bauta mai tsaga doka a yi ko a bari ma'allahi, tare da Allah? Allah ya ce kalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne waɗanda suke wa'azar kuke wa'azantuwa, in ji Allah. Amman yahdikum fi zulumatil barri.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرزقكم من السماء والأرض.
Wa man yursilu riyaha.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Amman yahdikum, Allah ya ce yanzu wanda yake gwada muku hanya ku gane inda za ku bi, gabar ne ko yamma, fi zulumatil barri, a cikin dubbai na tudu na ƙasa, ku bi wannan gari, ku gane wannan gari, daga nan ku tafi nan, in an tashi nan kowa ya san hanyar gidansa, ɗan uwa musulmi. Wal bahri, da cikin teku, ku shiga jirgi daga gari zuwa gari, daga ƙasa waje zuwa ƙasan cikin garinku, wato ku dawo gida. Hanya ɗaya ana binta, Allah yana gwada wa mutane inda suke bi. Wa man yursilu riyaha, wanda yake aiko muku iska, iska wannan da kuka sani, bushuran aw nushuran, wanda take zuwa ta muku albishir, ga ruwan shuka na nan zuwa, mai shiri ya shirya, mai sassabe ya yi, mai tanadin gona ya yi, aw nushuran, ko kuma ya turo muku iska wanda in an sako muku ruwan kamar girman Abuja, kamar girman garin Suleja, kamar girman wato garin wato Kaduna Road, iskan nan ta bi ta daddatsa ruwan nan, in ba don haka ba ruwan da ya kife ku shi ba. Malam, ku ji baiwan da Allah ya mana. Iskan tana tahowa baina yadai rahmati, gabanin rahamar Allah, shine ruwan Allah. Yanzu mai wannan aiki ne a tunaninku, a ilahun ma Allah, akwai abin bauta mai tsara doka ma Allah, tare da Allah? Shi ma ya ce ga abin da yake so. Allah ya yi Alƙur'ani, shi ma ga littafinsa, a bauta masa ko a yi bautan Allah da littafinsa. Wa ya aiko shi? Inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce ta'ala Allah, Allah ya ɗaukaka, Allah ya girmama, amma yushrikuna, gaba da duk abin da suke masa shirka. Amman yabda'ul khalqa.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله؟
Na'am. Ya ce mana
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amman yabda'ul khalqa summa yu'iduhu, yanzu wanda yake fara ƙago halitta, summa yu'iduhu, sannan ya maida halitta in kiyama ta tsaya, wa man yarzuqukum, wanda yake azurta ku, minas sama'i, daga sama, wal ardi, da ƙasa, wato ai yanzilul matara minas sama'i, ya saukar muku da ruwa daga sama, wa yunbitu lakum ad-dar'a minal ardi, yana tsiro muku da tsirrai, wato waɗanda suke fitowa daga ƙasa, ta'kulu minhu an'amukum wa anfusukum, da jikin tsirrai ku kuke ci, dabbobin ku suke ci, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan Allah da aike mana wannan aiki, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ya saukar mana da ruwa, ya futa tsirrai, mu ci da mu da dabbobin mu. Allah ya ce man yaf'alu hadha ghayrullah, wa yake aikata wannan in ba Allah ba? Duk wanda ke aikata wannan in dai ba Allah ba ne, kun samu wani wanda yake wannan, to fa yastahiqqul ibadata, ya cancanta a bauta masa. Duk wanda ke saukar da ruwa daga sama ya muku tsirrai, to ya isa ya muku littafi ku yi bauta da wannan littafi. Amma in babu, to duk duniya sama da ƙasa ku riƙi littafin Allah mai wannan aiki, ku bauta wa Allah da shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi kaɗai yake saukar muku wannan, wato subhanahu wa ta'ala. Waliza, wato saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shine ya cancanta a bauta masa, wato ai huwa allazi haqqa an yu'bada, shine ya fi cancanta a bauta masa, wa yanha, shine kuma yake hani, wa ya'muru, wa umurni, wa yuhallilu wa yuharrimu, shi kaɗai yake da muƙami ya halatta ya haramta, ɗan uwa musulmi. Don haka shine Allah subhanahu wa ta'ala al-wahidul qahhar, wanda yake shi kaɗai mai rinjaye akan bayinsa. Allah ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب لا إله إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Qul, ka faɗa musu ya Rasulullahi, la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Halittan sammai da halittan ƙasai babu wanda ya san abin da yake ɓoye ba illa sai dai Allah subhanahu wa ta'ala. Hasali ma wa ma yash'uruna, ba su sani Ayyana yub'asuna, a yaushe ne za a tada su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala fi suratul ankabuti, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin suratul ankabuti, yana cewa la tujadilu ahlal kitabi.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم.
Ya ce mana:
وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Ya ce: Allah ce ya Rasulullahi, da kai da mutanenka, wala tujadilu, kar ku yi jayayya, ku yi mujadala da ahlul kitabi, da masu littafi, Yahudu da Nasara, illa billati hiya ahsan, sai ta hanya wacce take mafi kyawu. Duk wanda ya zo jayayya da kai, karanta masa ayar Allah ka bugi kafiri. An uwa musulmi, falillahi hujjatul baligha, hujja isassiya daga Allah kawai take zuwa. Duk wanda ka karanta masa ayar Alqur'ani bai yadda ba, to sunansa kafiri, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Illa alladhina.